Fa za mu iya farawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A farko, kamar yadda muka saba, muna fara miƙa godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wadda bisa yaddarsa ya ƙaddari rayuwarmu ga kaiwa wannan dare da muka tsinci kanmu a ciki, daren 20 da ko biyar ko ga watan nawa, ba a lissafawa da ga watan ɗaya, 1448. Ya kamata dama lissafin duka a riƙe duka biyu. Yanzu kaga watan bakwai in an ce nawa ne, sai ka ji kowa ya ce maka, ka gani, 24 ba? Yawa, wancan 24, wannan kuma 9. To, kamar yadda muka sani, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk wata ƙofa ta alkhairi da ke cikin wannan dare da abin da ke bayan ga wannan dare, Allah ka mana muwafaka, kai wa dukkan musulmi muwafaka. Masibu da bala'u da ke ciki da abin da ke baya ga shi, Allah ka mana kariya, kai wa dukkan musulmi kariya. Wannan ƙasa tamu, al'umma da yawa suna fama da masibu da fitintinu, ba wai ma na talauci ko wani abu ba, a'a, musiban kashe-kashen nan ba abin da ya kai shi bala'i a duniya. A kashe wannan, a kashe wannan, wannan musiba ce babba, wanda yake kuma bayan da muka iya, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan duniya ta yi la'asar lis, yaksuru haraj wal maraj. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haraj da maraj za su yi yawa. Sahabbai suka ce, menene haraj da maraj ya Rasulallah? Ya ce kisa ba gaira ba dalili da kuma ƙarya. Mutum babba a kan ku kuna gani, in ya yanko ƙaryan ya kararo ta tsakanin ku, kowa sai dai ya ba da wuri, ƙarya tana shigewa, ba ka isa ka tare ba, ko ba ka isa ka musa ba. Ya zauna a hakan, ya ce alamun kiyama. Gashi ya san kun sani, ya zub da mutuncinsa, ya san ba gaskiya ba ne, amma fiki-fiki da idonsa sai ya ce haka ne.
Dole ku ce haka ne saboda gudun sharrin abu. To wayannan abubuwa lokaci suke da shi, amma dai duk wayanda Allah ya sa rayuwarsu ta da wannan lokacin, ai akwai matsala da damuwa. Allah ka sauka mana. To wannan sura insha Allah akwai littattafan a yanzu. To wannan sura kamar yadda muka sani, suratul Zilzila. Wato wannan sura an saukar da ita a Madina, in ji Abdullahi ibn Abbas da kuma Imamu Qatada. Idan aka ce maka Abdullahi ibn Abbas ya faɗi abu dangane da fassara na Qur'ani, to fa duk wanda ya mara baya ya mara masa baya ne, tunda shi certificate ɗin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya bashi a matsayin Allah ya sanar da shi Qur'ani da ma'anoninsa. Sannan wa makiya a wajen ƙaunar Ibn Mas'ud wa Ata wa Jabir, Imam Jabir da Imam Ata, su kuma Ibn Mas'ud suka ce abun nan an saukar da ita ne a Makka. To duka babu matsala, makiya madaniya dama surorin anan suka ƙare. Za ka ga wata surar wasu ayoyin a Makka, wasu ayoyin kuma a Madina. Duk da wasu na ɗaukawa duk ayar da aka saukar bayan hijira to madaniya ce ko ba a garin Madina ba. Sannan duk ayar da aka saukar kafin hijira kai tsaye kawai Makka ne. Allahu a'lam. To a wannan ake cewa akwai falala, kamar yadda muka sani surorin Qur'ani ai akwai falala da yawa, amma wasu falalolin da ake kawowa saboda zaburarwa wajen karantawa, sai wasu a basu haka nan, duk wasu ba su inganta ba, wasu kuma sun inganta. Allahu a'lam. A nan suke cewa idza zulzilatil ardu zilzalaha adalat binisfi al-Qur'an al-Karim. Suka ce idan ka karanta wannan sura imanan wa ihtisaban itibaran, a wannan ruwaya suka ce kaman ka karanta wato rabi na Qur'ani, in dai tadabburin ka ya kai ya kawo ka gane aya ka sa hankalinka a ciki, za a baka lada kamar wannan. To irin wannan falalar ta ɗan yi nauyi, amma dai kuma tana rubuce, Allahu a'lam. Suratul Kafirun suka ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana daidai da rubu'i, ma'ana kashi 1/4 na Qur'ani in ka karanta ayoyi da abin da ke ciki na hikimu. Suratul Ikhlas suka ce tana daidai da kashi 1/3 abin da Qur'ani yake ɗauke da shi. Allahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Abdullahi ibn Abbas Allah ya ƙara masa yadda ya ce duk mutumin da ya karanta suratul Zilzala to lalle kamar ya karanta 1/4 Qur'ani. Kaga ya kaucewa rabi, saboda dama ruwayar rabi din an tabo da ita ne. Allah tabaraka wa ta'ala. Abdullahi ibn Amr ibn al-As yake cewa lokacin da aka saukar da wannan sura ta Zalzala, Abubakar Siddiq sai kama kuka kai tsaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya kai Abubakar, menene ke faruwa? Ya ce, ya ainihin Rasulullah, zunubi yaya za mu yi ba za mu yi shi ba? Bayan Allah ina za su samu kuɓuta daga saba wa Allah? Wani abubuwa na aune-aune da duk za a yi a kan musulmi. Ya fashe da kuka. Sai gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da za ku zama ba kwa saba wa Allah, ku tuba ya yafe muku, to da sai ya halicci wasu ya bar harakanku wanda za su zo su yi zunubin Su tuba sannan ya yafe musu. Daga ba mu da yadda za mu yi mu kaucewa yin laifi, sai dai banda laifi babba, banda kuma laifi da gangan. Alladhina in fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum tadhakkaru wastaghfaru li dhunubihim. Kaga wannan gafaran ita subhanahu wataala ya yawaita. To wannan sura kafin a fara ayoyinta misali akwai sababin nuzul nata. Malamai suka ce an yi sababin nuzul a wannan sura kala biyu. Na daidai wani mutum ne ya tafi a cikin sahabbai, ba a san shi sosai ba, ya ce ya Rasulallah, allimni ma aqra'u fil Qur'an ma yakunu fihi khair wa yubayyin shar. Ya ce ya Rasulallah, ka karantar da ni a cikin Qur'ani ayoyin da suke ɗauke da cewa akwai in aka yi aikin alkhairi alkhairi, akwai in aka yi aikin sharri sharri, duk yana wato yayi albishi ya tsawatar a hali. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam aka saukar da wannan sura, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Daga ƙarshe sai aka ce wa man ya'mal mithqala dharratin khairan, sannan man ya'mal mithqala dharratin sharran ma faqad jama'a al-amrayn kenan. Wa hadha huwa sabab al-awwal. Na biyu suka ce abin al'ajabi, sababin nuzul na wannan surar tana nuna wa duk mutumin da yake rena laifi, ya shagaltu da abu alhali ba daidai ba, kuma yana ganin ya rena laifin, don ya ankara ya gane cewa babu ƙanƙantaccen abin da Allah ya hana da za ka iya yin sa in kai wasa bai kai ka wuta ba. Don ba wanda aka hana ba ne, wanda ya hana ne. Yanzu in aka ce zina haramun ne, sai aka ce kallon mata ma haka haramun ne don sha'awa ko wani abu. To wanda ya ga ya bar zina sai ya ci gaba da kallon matar kuma da gangan, wannan ya rena abin kuma abun zai iya kai shi wuta. Kuma mazinacin ma abin da ake guje masa kenan wuta. Allah ya tsare mu. Wayannan asbab sabawai lin nuzul fi hadhihi al-aya tabaraka wa ta'ala alam, ana ga kaman abin lalle sabata haka abubuwan suke. To alramman mu bai samu zuwa ba, to amma alrammomi kan kun sani kamar ruwan su ake yi. Ina ko ba ku kawo abun ba? Bismillah alramma, ka ci gaba kawai daga Bakara har illa inda Allah ya kai. Idza zulzilatil ard. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Na'am. Subhanahu wa ta'ala ya ce bari ya ba ku labari ya ku masu imani. Al'amari ana tarawa ana tarawa ne. Har sai yaushe ga ranan nan idza zulzilatil ardu zilzalaha. Abdullahi ibn Abbas ya ce menene zulzilatil ard? Ya ce tab, ai baka sani ba, girgiza ta za a yi kamar in akwai ruwa a tsintsiya sai ka kaɗe ruwan ba zai watse ba. Ya ce haka za a yi da ita, kaɗe ta haka sai a watse kawai. Ba zai ce maka ka tashi ba, a'a ba, wannan shugaban duka bata daga nan, kar ka tashi ma, kan wani ya ce kaza ma ka miƙe tuntuni. Ya ce to haka ake nufi, a girgiza ta kawai sai kowa ya tashi bayan da iya. Kai Allah ka arzuta mu da kai ya zama na muna cikin ni'imar ka kafin a girgiza ta. In an girgiza ta, ya Allah ka sa mu cikin jeri mutanen da kake cewa la yahzunuhumul faza'ul akbar. Wannan shine faza'i ne je ga malam. Ai ka ci gaba kawai.
الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم
Firgitar ba za ta girgiza su ba, sai ka tashi a natse. To dama fa abin da kake kai ne, ka ɗan yi shirin ka gwargwadon iyawa, Allah kuma zai cika maka. Allah ka taimaka mana, ka ba mu ikon kamantawa, ka kuma cika mana, ka iya mana, saboda ya fi ƙarfin ka iya maka. Wannan shine abin da aya take nufi kamar yadda ya faɗi. Akwai wato wani malami daga cikin salaf as-salih yake cewa ita wannan ƙasar sanda aka girgiza ta, ta amayar da abin da yake cikinta, ba wai son ta ba ne, sa ta tilas aka yi. Wannan haka yake. Akwai abin da zai iya aiwatuwa ba Allah ya yi shi ba, ba sai ya wahala ba. Amma dai ƙara bayani. To idan aka yi haka nan me zai faru ne? Fa akhrajat.
وأخرجت الأرض أثقالها.
Akhrajat al-ardu athqalaha, ka gani ƙasa sai ta fidda duk nauyin da ke cikinta. Har yanzu Abdullahi ibn Abbas ya ce menene nauyin da ke ciki wanda za ta fitar? Ƙarafa ne? Ya ce a'a, mautaha, matattu da aka binne a cikinta. Ba ruwan wani lissafi da wasu nauyi na ƙarafa, duk abin da ka sani ya dawo ƙasa ne kawai. Yanzu ita kaɗai za a kaɗaita ta sai a naɗe ta kamar yadda aka sani. Wani yana bayani da cewa in aka girgiza ta aka ɗage, ina ne al'umma suke ne? In ka tafi wani hadisi ke cewa Allah zai sa mutane a kan yatsarsa ta kaza, zai sa wasu halittunsa a yatsarsa ta kaza. Wani wuri aya take cewa in ranar ta zo da sammai dukkan yawansu da ƙasan dukansu ƙablatu dan su yake yi kawai. Wani wuri ake cewa yakunu al'umma ala sirat yubaddilu Allahu tabaraka wa ta'ala al-ardha ghayra al-ard. Sai a ɗora mutane duk akan wata gada kafin a shimfiɗa wata ƙasa. Allah shi ya bar wa kansa me za a yi, shi kaɗai ya sani. Kai dai kasancewa dole da kai za a yi wannan gumurzu gaba ɗaya, duk wani gumurzu da kai za a yi. Da ka sai kai fatan Allah sa sanda za a yi kana cikin natsuwa ba tare da gigita da firgita ba. Tunda alƙawari ne, duk zuciyar da ta samu natsuwa a nan duniya ta saba wa Allah ba ta tsoronsa, to ba za ta sake samun natsuwa a lahira ba har abada. Zuciyar da duk kuma ta firgita a nan ta ji tsoron Allah ba ta saba ba, to in Allah ya yarda daga mutuwa har tashin kiyama ba za a gigice ba, ana nan a cikin natsuwa. Allah ka samu ciki. Daga idan ta fidda wannan nauyi nata gaba ɗaya, sai Allah shi ya san me zai yi. Ga yadda abubuwa suke, sai me?
وقال الإنسان ما لها.
Wa qala al-insanu ma laha, sai mutum wanda ba musulmi ba ya ce, "Ah, ni me yake faruwa da ƙasa ne haka yake yi ba?" Amma nan Abdullahi ibn Abbas ya ce akwai mutum guda da zai faɗi wannan magana, duk wanda ya lalace zai bi bayansa. Allah ya tsare mu. Shine Aswad bin Abdul Asad, wani babban kafiri ne, yana gaba da manzo sallallahu alaihi wasallam. Bai sa ba kuma da haka ya mutu. To shine da bai yarda kiyaman ba zai ce, "Me ya faru ne?" To duk wanda bai imani ba ma kowaye ne zai ce, "Me ya faru yau?" Ka sani yanzu kamar yadda a kowane abu ya faru, yanzu in aka yi shida, ha, ka ji di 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 di. Ai kai kanka sai ka ce, "Allah sarki, ma yau za mu samu ruwa." Ai ka san abin da za a yi. In an jima kuma in aka yi sa'a sai ka ga ya shata, sai ya yi ta kimɗe kimɗe. To kiyamar ma haka ne, akwai shida nata don a sanar da kai, akwai ɗaurowa don a sanar da kai, domin ana yin abu da hikima ne. Kaga yanzu in hadiri zai taso, ya yi baƙi, wanda yake bana ai zai gudu ya gida ne, wanda kayansa a shanye ai zai ɗauke. In ka baza abu a waje ai za ka matsa da shi. Ba shirye-shirye ba ne.
Ka san abu in ya zo ya maki abu ba zai maki ba, ɓarewa ne. To haka lahira take, duk abin da aka baza a nan ana nuna maka ka yi ƙoƙari ka tattara kayanka kafin abu ya sako, kuma tabbas zai sako, ba sai an gaya mutane ba, an sani. To akwai Imamu Dhahak yake cewa abin da ke akwai ya umul kafir, duk kafiri zai tsaya wai ta yana cewa menene malaha, me yasa mai ta take wannan hali? Amma mai imani ya san me bi anna rabbaka
يومئذ تحدث أخبارها.
A wannan ranar da suke mamaki menene ke akwai, to za ta ba da labarin akhbara, laburburanta. Menene laburburan kasa da za ta bayar? In ka duba sai suke cewa huwa ma amala bihi ibnu adam ala zalika, shine abin da dan adam ya aikata a doronta. A ce ita kanta tana naɗe abubuwa ne kamar ƙasa ne, sai ta ba da labari. Kasan dai dole mutum a kan ya rayu. Yanzu in ƙasar yana magana suratul Baqara ne, in kasa ai suratul Baqara za ka yi. Ga wannan kuma yana magana suratul abun nan ala ko fala ko me, in ka saka shi za ka yi. To haka aka ajiye mutane. To idan kana ayyuka masu kyawu, ran da aka saka ɗinka masu kyawu za a gani, tana ba da labari. In miyagun ne ma kuma haka nan. Allah ya sauka ya tsare mu da masifu duka. To me yasa take yin wannan ne? Ba da zaɓin ta ba ne. Na.
بأن ربك أوحى لها.
Bi anna rabbaka awha laha, mahalicinka ya Rasulullah shi ya mata wahayi ta yi haka. Lokaci ya yi kenan. Duk abin da aka dora mata na wahala ta gama komai, aikin ta ya ƙare. Allah da iko ka wani abu sai shi. Wani abubuwa ne wanda mai hankali sun shiga ƙarfin tunaninka. A nan da ƙasa gaba ɗayanta kaurin ta tafiya shekara 500. In ka huda ta kuma za ka samu sarari irin wannan, shi ma tafiya shekara 500. Sai a sake samun ƙasa kuma, ita ma tafiya shekara 500. Ana haka, ana haka, sai a yi sau bakwai ƙasan da aka yi ka haɗa da sarari tafiya 500 biyar ɗin ya koma su 14. Allah ce to bayan shi ke da abun kai a gaya maka don ka kula da wannan ranar da za a wargaza ƙasar, a yi mata wannan binciken. To ƙarƙashin ƙasar can ma ya ce akwai halittu sanasa. Tun da kai ba wani abin da za ka yi da su, ba sai an gaya maka su ba. Amma dai wannan ya ishe ka wa'azi. Allah ya ce to bi anna rabbaka awha laha, mahalicinka ne ya mata wahayi ta yi haka nan, ta yi bayanin gaba ɗaya. To in ta yi bayani a wannan ini da ƙasa take magana, anya banza zai tafi? Allah ya ce a'a, ga abin da za a yi.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
Yauma, a wannan rana ne, yasdurun nas, za ka ga mutane suna zamewa yanayi yanayi, ashtata. Abdullahi ibn Abbas ya ce ashtata a nan shine almutafarriqin, kowa da inda zai saboda aikinsa, ko wani yayi nan, wani yayi nan, ba mai tunanin ina ɗana, balle ka tina mata, balle ka tina waye, balle ka tina dangi, ina kowa ya tafi wajen sakayyan ayyukansa. Li'annahum yub'asun, za a tada su fi aqtaril ard, a bayan ƙasa, thumma yuhasabuna alaiha, sannan a musu hisabi a kanta. Amma sai dai shari'a a musulunci kama yadda Allah ya faɗi ƙasa ce, amma mai yawa ba irin wannan ba, tun da an canza wannan abin da yake so zai zo ya saka wani abu sai ikonsa. To me yasa ne za a zama daban-daban? A liyurau mana amalahum, don a nuna musu ayyukansu, kowa aikinsa gashi nan. Allah ka samu ga mai kyau. To fa man ya'mal malam.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
A cikin wannan al'umma, wa man ya'mal, duk mutumin da ya aikata mithqala zarra, Gurgudun ƙwayar zarra na alkhairi ya rahu zai gani. Sannan wanda ya aikata gurgudun zarra fa na sharri fa.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
To haka kuma abin da mutum ya aikata na mummuna gurgudun ƙwayar zarra zai gani. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce hikima ita ce yaral kafir min zarra khairan yarahu fi dunya. Abdullahi ibn Abbas ya ce abin da ke akwai, Allah bai sa mutum ya yi aikin banza. Idan kafiri ya yi aiki mai kyawu ko gurgudun ƙwayar zarra ne, Allah zai ba shi amfanuwa da kirkin sana, zai gani za a saka masa. Sannan in an je lahira kuma, duk abin da musulmin kirki ya yi ko da gurgudun ƙwayar zarra ne, zai ga sakamakonsa. A shi kenan kafiri ba zai ga sakayyan abinsa mai kyau da ya yi ba, sharri kuma da ya yi sai ya je can ya gan shi, amma ba za a haɗa masa ladansa a ce sai lahira ba, saboda ba da lada lahira. Shi kuma musulmi sai aka ce to sharran fayara, idan ka yi aiki mummuna a nan za ka gan shi kai ma Allah zai ɗebo wata jarrabawa ta musiba ya ƙaƙaba maka har ya kankare maka zunubin, saboda a can baka buƙatan ganin sharrin, domin kai sa a baka da sharri, sai a masa kai abu a nan, kamar yadda shi ya fassara wannan fassara kuma tana da zurfi. Abin da muka saba gani a nan shine idan ka yi aikin alkhairi za ka gani in an tashi kiyama, idan kafiri ko munafiki ya yi aikin sharri zai gani. To kai ma musulmi in kai mummunan fa za ka gan shi a can, ba haka aka saba yi ba dama, to za ka gani amma kuma sai a yafe maka. Allah shi ne mai yafiya. Suka ce amma hikiman shi fasara Abdullahi bin Abbas, duk mutumin da ya mutu in yana da shauran zunubi ma, in yayi sa'a a kabari za a ɗan wanke masa su, a ɗan masa barazana da wahalwa kaɗan kaɗan har kafin kiyama ya zo an wanke masa, sai ya tashi gaban Allah in Allah ya yarda a tsaftace da imaninsa. Kai, akwai aiki da wayannan al'amura. Wa ma hiya zarra? Suka ce to yanzu tunda Allah ya gwada kankantan abu kamar zarra, menene zarrar nan? Suka ce la zinata lahu, dan adam baya da ma'aunin zarra, baya da shi. Ka gwada ga zarra aka ce ba zai yi ba, babu shi, saboda ido ba zai gan shi ba, balle ya ce zai auna shi, babu shi. Kasan kuma duk abin da za ka yi kam zai dai kai ido kan ya ɗan gani. To zarra kuma ba haka ba. Akwai wani malami da ya fassara, da ya zurfafa fassara, Allahu tabaraka wa ta'ala alam, amma da ya cewa la zinata laha daga salaf aka samu. Amma shi wannan da ya fassara kuma, Allahu tabaraka wa ta'ala alam, ya ce zarra khalqun min khalqillah, lahu ruhun wa dhurriya, yamshi wa yabid bayda wal qishra wal bayda wa dharra bi nafsihi yanshuru fi ayni al-adam hatta ya'isha wa yamalla wa yakhruj, walakin la taj'al asbu'aka ala aynayka litashkura ma fihi min al-garba. Ma'ana Garba shine dan kafa. Hausawa suna da hikima ba, suka ce ido ya fi mai ya fi bako. To suka ce bako ba wanda zai iya rarrabe bako kamar ido. Suka ce to amma ka ji zarra, shi ya fassara ne ba, su kan wancan sun ce ba bayi da misali. Ya ce to zarra wani abu ne mai rai, zai iya idan ya yi ciki ya zo ya zauna a cikin idonka, ya ɗan yi zama da ƙoyayensa, ya fafe da shi da ƴaƴan da ƴan ƙwayayen su watse su tafi, ba za ka taɓa yin haka don wani abu ya shiga idonka ba. Ya ce kowane ɗaya shi ne zarra. To ina zai aunu? Ai ba zai aunu ba, ba yadda za a yi aunu. To amma shi baya cikin salaf da suka faɗi wannan. Wani malami ne kawai ya tsoraci abu ya faɗa, kuma haka ne, dole ya tsorita, kuma haka yake.
To su sun ce bayi da ma'auni, to ba shi kenan ba. Wa idza kana al-insan, idan dan adam ya kasance ala hadhihi al, akan wannan yanayi, wa Arafa, ya gane cewa annahu sayara ma fa'ala, zai ga abin da ya aikata, in kana khairan aw sharran, la budda lahu min at-tashammur. Kai, dole ne kowa ya kimtsi, ya yi damara domin ya kwato kansa daga wulaƙanci. Allah ka ba mu ikon kwato kayukanmu daga wulaƙanci. Wannan sura ta yi wa'annan bayanai kamar yadda abubuwa suka kasance. Mun san cewa duk abin da Allah ya kawo don wa'aztan musulmi mai imani, sai kuma ya dabaibaye shi da cewa wannan Qur'ani, alramma kai haƙuri, wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Wala yazidu.
ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Allah ya ce wannan Qur'ani muna sauko da shi ne daga farkonsa har ƙarshensa, a cikinsa akwai waraka amma ga mumini, akwai rahama amma ga mumini. Allah ya ce wanda bai da imani, Qur'anin nan kwata-kwata ba zai mar amfani ba, kai ba zai ƙara masa wani abu ba sai halaka, domin duk sanda aka karanta ba zai yadda ba, to ya ƙara nisanta, ya halake. Allah ka tsare mu, Allah ka samu wasu da ayoyin Qur'ani. Na'am, Allah sai farkon sura.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Allah ya ce kai dan adam ka jira ka ji yayin da aka girgiza ƙasa, wato girgizawa na kurewa ba taɓa yi ba, kuma in an yi ba za a sake yi ba. Na'am.
وأخرجت الأرض أثقالها.
Wa akhrajatil ardu, a lokacin ƙasa za ta amayar ta fitar da asqalaha, nauyuka da take ɗauke da shi. Dan adam ba ya san iya wanda yake kwance a kabari. Wani yanzu ya yi shekara miliyan kaza yana nan yana jira, ba ya san iya yawan mutane. Na'am.
وقال الإنسان ما لها.
Wa qala al-insanu, sai wanda bai imani ba ya mutu sai ya ce malaha, yau me ya samu ƙasa take yin haka nan? Na.
يومئذ تحدث أخبارها.
To a wannan rana ba girgiza kaɗai ƙasa za ta yi ba, za ta ba da labari ma. Akhbaraha, laburburanta, shine ma umila alaiha, abin da aka aikata a kanta ɗan adam, abin da suka yi da aljani wanda suke tare da wannan bincike. Na.
بأن ربك أوحى لها.
Bi anna rabbaka awhala, ya Rasulullah, Ubangijinka ne mata wahayi don ta yi bayani abin da ta sani. Wannan kuma ta yi an gama. Yau mai
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
Yau mai a wannan rana ya na mutane za su fito a shata yanayi daban-daban, kowa gurgurdun aikinsa. Sa'ida ya zuru kamar zai bijiro ya taho da irin yanayin tahowansa. Ba kowa za a taho kala ɗaya ba ne, a'a, aikin da aka yi ba kala ɗaya ba ne. Allah ka samu taho cikin sura ta alkai. Na.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Faman ya amal, duk mutumin da ya aikata misqala zarra, gurgurdun ƙwayar zarra, mun ji zarra, to in dai alkhairi ne ya rabu zai gan shi.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
To wa man ya'mal, duk wanda ya aikata kuma har yanzu misqala zarra, gurgurdun ƙwayar zarran nan, in sharran ne ma ya zai gan shi. Allah ya tsare mu daga sharri, ka kare da mu. Na idza zulzilatil ard.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Idan aka girgiza ƙasa, wato girgizawa.
وأخرجت الأرض أثقالها.
Wa akhrajatil ardu, ƙasa ta fito da asqalaha, nauyinta na ɗan adam da aka binne cikin ta.
وقال الإنسان ما لها.
A lokacin kafiri yayi ta tambaya me ya same ta ta yi haka nan.
يومئذ تحدث
Doronta.
بأن ربك أوحى لها.
Saboda mahaliccinka ya yi wahayi gare ta ta faɗi wannan abubuwa, ta girgiza kuma ta faɗi laburbura. Allah ne ba ta umarni.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
Yau mai a wannan rana yasdurun nas, mutane za su fito yanayi daban-daban, kowa da irin yadda zai taho, ba don komai ba saboda ayyukansu da suka yi. Liyarau na.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Wato sun fito yanayi daban-daban don a nuna musu ayyukansu. To a cikin sunan wa man ya'mal mithqala zarra, duk wanda ya aikata aiki gurgudun ƙwayar zarra, khairan, in alkhairi ne, yarahu, zai gani.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Haka kuma wa man ya'mal, duk wanda ya aikata mithqala zarra, gurgudun ƙwayar zarra, sharran, na sharri, ya zai gani. Allah ka ba mu ikon ganin alkhairi. Wannan shine darasi insha Allah, da fatan in ba wani abu to shine ƙarshen wannan darasi namu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa. Kuma kun ga kwanakin baya muna cikin matsaloli na rashin ruwan sama, ana ta roƙon Allah, Allah kuma dama maji roƙon bawa. Kwane-kwanen mu ne suka yi yawa, shi ya za ka gani ake mana abin nan ma don ana kawo da kai. Allah ka mana yafiya, ka shayar da mu ruwa mai albarka ya ci gaba da ɗorewa, a samu damuna mai albarka. Na. To alhamdulillah, Allah ya mana muwafaqa. Wannan zauruka kamar yadda muke addu'a kullum, Allah ya ƙara ba mu muwafaƙan raya su da kuma samun daman amfanuwa da abin da aka gina su domin shi ya samu gare mu. Hikimar ita ce Allah ya ba mu ikon ilmantuwa a ciki, ya kai kuma sakayya zuwa ga waɗanda aka tanada wa don su ga sakayya, sannan kuma da mu gaba ɗaya, don duk wanda ya halarci raya wuri ta hanyar karatun Ƙur'ani ko ilmi na manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisansa ko fassarar malamai ga hadisan da ayoyi, duka yana cikin ayyukan alkhairin da ake fatan in Allah ya so Allah zai yafiya ga wannan bayin Allah nasu. Allah ka yafe mana iyayenmu da suka gabata, malamanmu da suka gabata, Allah ya sa haske kaburburansu da ƴan uwanmu da kowane musulmi wanda suke numfasawa. Muna roƙon Allah idan lokacin mutuwanmu ya zo, Allah ya arzuta mu da cikawa da imani. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. Wannan rigingimu na wannan ƙasa, Allah ka sauwaƙa mana shi. Wannan kashe-kashe da ake yi, Allah ka sauwaƙa mana shi. Ya Allah, duk mai neman mu don ya wahal da mu, Allah ka tsare mu da shi. Ya Allah, wannan ƙasa ta Najeriya yadda ta zama abin tausayi, Allah ka tallafa mata da mazauna cikin ta gaba ɗaya. Wannan damuna, ya Allah ka sa ya zama damuna mai albarka. Allah muna roƙonka ka sauwaƙa mana matsaloli. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.